One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasar Uganda ta ce tana bincike game da mutuwar wani ɗan ƙwallon ɗan Najeriya mai suna Abubakar Lawal, wanda ya faɗo daga saman ginin wani kantin sayar da kayayyaki. Lamarin ya faru ne a Kampala, babban birnin ƙasar. Ɗan wasan mai shekaru 29 ɗan asalin jihar Sokoto ne a arewacin Najeriya, wanda ɗan wasan gaba ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Vipers a Uganda. Wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na X ta ce ya faɗo ne daga hawa na uku na ginin kantin Voice Mall Shopping Arcade ranar Litinin. Ya kai wa wata ƙawarsa mai suna Omari Na'ima 'yar ƙasar Tanzania ziyara a rukunin ginin lokacin da abin ya faru. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.